Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Na musulunta ne. Sakamakon lokacin da ana yaki-yaki a yankinmu, muna jin maganganu sosai. A matsayin musulunci akwai amana, akwai tausayi, kuma abubuwan da yake a musulunci ya sha bamban da na yarenmu. Kuma da rabon dan musulunta, na bi ƙawa na je na musulunta. Amma a lokacin da na je na musulunta, na sha gwagwarmayar rayuwa wanda ya kasance ina cikin musuluncin. Addinin ma ba wanda ya lura a'a na musulunta yau ya koya min addini, babu. Gidan da dan zauna in tabbatar gashi da ɗaura ni akan tarbiyya, a nuna mun wannan abin da ya kamata in yi mai kyau ne, wannan ba mai kyau ba, ba wanda ya gwada min a cikin musuluncin. Amma haka ina tare ina zaune, ya kasance duk wanda ya zo aure na sai a nuna mishi cewa ban da iyaye kuma na musulunta ne. Na dawo ƴan uwana sun ƙi karɓa na, na sake komawa. To shin tambayan da nake ma musulmai da malamai da wa'inda suna kishin addini, a yanda nake ji an ce cewa musulmai suna kishin addini, suna bukatan kuma in sun ga wanda ya musulunta su riƙe shi tsakani da Allah. Amma ni da na musulunta ban ga wannan ba, illa ma kyama nan da ake yi. Tun da miji zai fito ya aure ni, da ce na musulunta ne, ko kuma a ce bani da iyaye a musulunci. Shin haka musuluncin ya tanada a yi ko ba haka ba? In kuma haka ne, ƴan uwana sun ƙi ni, musuluncin sun ƙi ni, to wanne ne dan je in zauna in samu mafita a
Tambayan da zan miki a nan gurin shine, menene abin da ya jawo hankalinki har kika yi sha'awar addinin musulunci kika shiga ciki?
Abin da ya jawo hankali na na shiga musulunci, akwai wan babana ta taɓa zama da musulmai, ta yi aure a musulunci, ta rasu. Ina kai mata ziyara gidan mijinta, na ga yanayin rayuwar da take yi ya sha bamban da namu. Sai tana ɗan jin wa'azi, tana gwada min cewa kafiri in ya mutu zai dawwama a wuta, kuma ranan gobe matsalolin da zai samu na da yawa. Amma musulunci yana da kyau, komin lalacewa ranan gobe zaka samu sassauci. Sai na tambaye ta cewa daman in an mutu akwai inda za a je a tashi ne? Ta ce mun ƙwarai kuwa za a tashi, da a yi hisabi. Shi ne ya jawo hankali na na musulunta, kuma kafin musulunta ta rasu, kuma na riga na mata alƙawari dan musulunta, kuma na musulunta.
To amma a masallaci ne kika musulunta koko wani ne musuluntar da ke daban?
A masallaci ne na musulunta, amma inda na musulunta a wurin aka ban kalman shahada, kowa ya watse ya bar ni a wurin. Ba wanda ya ce
Wanda suka baki kalman shahadan ba su koyar da ke wasu abubuwa ba wanda suka dace na cikin addinin musulunci?
Ba wanda ya koyar da ni wani abu, illa sai dai in ɗauka a gun ƙawaye ko in na samu almajirai in tambaye su. Iya na gwargwado wanda na sani shine nake amfani da shi.
Yanzu idan Allah ya sanya kika samu wani wanda zai iya ci gaba da kula da rayuwarki da addininki da kuma koyar da ke ilimoma na addinin musulunci, za ki ci gaba da rayuwa a cikin addinin musulunci?
Zan ci gaba da rayuwa in dai zai riƙe ni amana. Kuma ina tabbatar mishi da cewa ina da wa'inda ƴan uwana, ƙannoyina, wa'inda suna son su shiga musulunci. Duk mun kai mutum biyar wanda muka musulunta, kuma duka sun koma, ni kaɗai na tsaya, suna nan. Kuma rashin inda za su zauna da wanda zai riƙe su ne yasa suka koma abinsu. Amma in muka samu wannan, su ma za su iya dawowa.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka ji bayanai daga bakin wannan baiwar Allah, ina so in yi wani kira zuwa ga malamai da wa'inda ma ba malamai ba, in dai a cikin addinin musulunci kake, dukkanin mutumin da ya shigo zai shiga, ya zo zai shiga musulunci, ko ga dukkanin wanda ya shiga musulunci, a tsaya iya gwargwado a bashi kulawa ta ɓangaren koya masa abubuwan da suke cikin addinin, a karantar da shi ta yadda zai yi ibada da wanka da sauransu. Ba wai daga an ba mutum musulunci kawai a tafi a ƙyale shi a bashi guri ba. Wannan yana kawowa ya shiga wata matsala ko ya shiga wata hanya ta daban ko hannun da bai dace ba.
Ta ɓangaren wasu waɗanda musulman ne amma kuma gurɓatattu ne. Don haka ina kira ga malamai masu ba da musulunci da kuma wanda ba malamai ba, don Allah don Annabi mu kiyaye. Idan mutum ya karɓi musulunci, a karɓe shi hannu biyu, a kula da shi, a kuma riƙe shi yadda ya kamata, a ba shi gurin zama, a ba shi dukkanin abin da yake buƙata na rayuwa da ilimi. Mun gode.